A yanzu dai a iya cewa wato 'yan ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka sun fara kunno wuta a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wato da shi da Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano, inda suke magana da cewa Abba ya tsaya da ƙafar shi, wato ma'ana abin da yake nufi ya kamata ya dakatar da hulɗa a tsakanin shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan 'yan ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka suna ganin cewa wato hakan shine zai kawo ƙarshe ko kuma wato a samu a ceto jihar Kano daga hannun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suke mai cewa wato Abba Kabir Yusuf wato matsalar da yake fuskanta bata wuce ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kamar yadda ake magana akan cewa Abba Kabir Yusuf na yunƙuri ganin cewa ya yi ayyukan ci gaban ƙasa ko kuma ayyukan ci gaban jiha. To amma sai dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na ɗaya daga cikin waɗanda yake ba Abba Kabir Yusuf matsala, inda tuni yake masa turi ingiza mai kan turuwa kamar yadda 'yan ƙungiyar ke kallo. Wannan dai na ɗaya daga cikin wato ƙalubale da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke fuskanta, musamman ma a rikicin cikin gida, wato rikicin jam'iyyar NNPP a jihar Kano, inda wasu ke ganin cewa ya kamata a sake ma Abba Kabir Yusuf mara, idan kuma ba haka ba to tabbas cewa jam'iyyar za ta samu matsala ko kuma ƙalubalen da ba a taɓa fuskanta ba. Tuni dai ake ganin cewa wato 'yan ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka na yunƙuri ne musamman ma na ganin cewa sun yi ƙoƙari wajejen haɗa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Abba Kabir Yusuf. To amma sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, inda wasu ɓangarorin tuni suka zargi cewa wannan rikici da ake so a haddasa a tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Abba Kabir Yusuf, wannan bai rasa nasaba da ganin cewa wato sakataren gwamnatin wato jihar ana ganin cewa yana da hannu wajejen wannan rikici da ake nema a kunno tsakanin Abba Kabir Yusuf da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai kuma wannan zargi ne kawai wanda kuma bai tabbata ba. Ana dai ganin cewa idan har aka ci gaba da tafiya a haka, to akan samu ƙalubale ko kuma matsala a cikin jam'iyyar ta NNPP, wadda ake ganin cewa ita ke da nasara da kuma mafi rinjaye a jihar Kano, wanda kuma ita ce ta samu wannan babban nasara. Abin da jira a gani shine musamman ma a wannan lokaci, ko shin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce wani abu akan irin wa'innan mutane da ke magana, musamman ma 'yan ƙungiyar Abba tsaya da ƙafarka, wanda suke ganin cewa ya kamata wato shi kanshi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake ma Abba Kabir Yusuf mara, inda suke ganin duk abin da ake gabatarwa a cikin wannan gwamnati wato ta jam'iyyar NNPP a jihar Kano, ana ganin cewa umarni ne daga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ba Abba Kabir Yusuf bane ke gabatar da abubuwan da ake gabatarwa musamman ma a jihar Kano. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata Abba ya tsaya da kafarsa kamar yadda ƙungiyoyin suke kira.